الآخرة حسنة قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau 11 ga watan Ramadan 1446 Hijiriya. Na'am? Wane ci 12 nan? Allah sauke. Ya zama 11 har yanzu ga watan uku 2025 a wannan masallaci na Baba Ɗanladin Kumo a nan yankin Gwana, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta masa. Allah ka yi wa iyayenmu gafara mata da maza da 'yan uwanmu da suka gabata. Mu ko Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah muna roƙonka ka taimaki jagoranmu na ƙasa da dukkan jagororinmu. Allah ka musu gudunmawa, Allah ka ɗora su akan daidai mu da su, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin ya Allah.
Muna nan a cikin tafsirin Suratu Yusuf, wanda daman mun ajiye akan aya ta 19. Mun ji yadda ayari suka taho kuma suka tura mai nemo musu ruwa, ya je ya sa gugarsa. Sa guga da zai dama Annabi Yusuf yana cikin rijiya, sai ya kama wannan igiya. Ya ciro, ya ce albishir ga wani yaro, ko kuma ya ciro ya kira bushra ɗin a mazannin sunan wani ne. Amma duk da haka ɗayan biyu, ko dai suka ɓoye Annabi Yusuf a mazannin hajarsu ne su iya waɗanda suka je nemo ruwa, mana banda waɗanda suka aike su, ko kuma dukkansu suka sa Annabi Yusuf a mazannin hajarsu ne don su ɓoye in sun shiga Misra kafin su wuce Sham. Amma sai Allah ya ce da abin da ‘yan uwan Annabi Yusuf suke yi da su wa'annan waɗanda suka je ɗiban ruwa da wa'annan ayari, da abin da zai faru a gidan sarauniya, da abin da zai faru da Annabi Yusuf a cikin gidan yari, da shugabancin da za a bashi, duka Allah ya sani. To yanzu waɗannan bayan Allah da suka tsinto Annabi Yusuf, idan mutum ya tsinci ya samu abu a sauƙi, jama'a, yana sake shi da sauƙi. Shi sa kuke ga ɓarawo zai iya satan mashin ta kai ta 500,000, Ya iya sai da ita 100,000.
Tabbas.
An gane ko? Larabawa suna cewa waton man akhadha al-bilada bi ghairi harbin, ai wanda ya ci gari ba tare da yaƙi ba, to zai zama da sauƙi a wurinsa ya sake wannan garin ba da wahala ba. A aure haka yake. Ka duba in aka tashi aka samu dukiyar gado, idan aka samu dukiyar gado wanda ya samu miliyan 20, yanzu kai da kake da hankali ba ka da kuɗi, in ka samu miliyan 20 ka san irin kasuwancin da za ka je ka dasa don gaba. Amma in ba sa'a ba, wannan da aka ba shi gadon miliyan 20, wanda da babansa ke saya masa mashin, ya saya mar mota, abinci kowane iri zai ci, ƙato ne, amma babansa ke masa kayan sallah, babansa ne ya kai shi haji, komai babansa yake masa ko? In ya samu miliyan 20 yana samu, sai wani abokinsa ya ce ka nuna ka cinye, sai je ya siyo motar miliyan 15. Sauran masa nawa?
5.
Wannan motar riƙe ta da sauƙi? Kana jin yanzu motar yanda take da tsada haka riƙe ta yake da tsada. Domin tayanta kaɗai in aka gaya maka da za a saya ya kusa mashin ɗinka kuɗi. Taya ɗaya. Ya juyanta yake, ya kaza yake, ba za a je ko ina ba, ya cinye kuɗin, motar tafi ƙarfinsa, dole sai da ita, kuɗi sun lalace. Da kasuwanci ya yi ya samu miliyan 20, ba zai iya cire miliyan 15 ya sai wannan mota ba. To ai Annabi Yusuf Allah ya ba shi kyau. Akwai mutumin da baka san asalinsa ba, amma daga ganin kwarjininsa ya fi ƙarfin a ci mutuncin shi. Ko ba haka ba jama'a? Mutum wani ko baka taɓa ganin shi yanzu, don Allah mutum ya sa gara da ya ciki da wando, ya yi rawani ga gemu, in an ce kamare shi kai sai kamare shi, da wuya kamare shi. Me yasa? Wata kamala ne yake da shi. Wani babban malami ya ce ana rigiman Boko Haram, ana tare mutane a road block, in yayi rawani duk inda ya sai a tala shiga bata malam Allah ya tsare hanya. Ya ce ranar sai ya ajiye rawani, yana zuwa sai aka ce baba barka da hanya, muna so a buɗe mana boot. Shi din fa shine wanda yake wucewa a ce Allah shiga bata malam Allah ya kiyaye. Mene yanzu ya bambanta shi da ta yanzu kuma a buɗe boot kam baba ne, amma dai muna da ɗan bincike akan ka kenan. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To yanzu mutum zai iya ɗaga hannu ya mari wannan? Bai iyawa. To in kuwa ya zama haka, ashe akwai mai mutuncin da za a rabu da shi ne kawai don wata buƙata. Shi ne Allah yake ba mu labari anan, washarauhu bi thamanin baksin, sai suka sai da shi bi thamanin baksin, da wani kuɗi ɗan kaɗan. An gane? Idan an ce sharauhu shine ba'uhu, suka sai da shi. Domin akwai kalma bambanci tsakanin ishtara, inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kaga ya menene? Allah ya saya. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Cikin mutane akwai mai sai da kansa, ya ba da kansa, ya fifita abin da zai samu akan kansa. Don mumini ya fifita addinin musulunci a kansa, ya fifita sunnan manzon Allah a kansa, ya fifita gidan aljanna a kansa. Don in ba musulunci ba kai, in sunna ta faɗi dan ne ka za ta fara yi kafin ta dannu. Ashe gwanda ta ɗagu ya zama babu kai. To sai suka sai da shi bi samanin baksin. Wasu malamai sun fassara samanin baksin da cewa kuɗi kaɗan. Kun gane ko? Me yasa hujjansu shine wala tabkhasun nasa ashiya'ahum, kada ku ɗan rage wa mutane ko da kaɗan ne cikin kayayyakinsu. Kaga sai a ce bi samanin baksin, da kuɗi kaɗan. An fahimta? Wasu kuma suka ce a'a, irin Abdullahi dan Abbas da wasu suka ce a bi samanin baksin ai bi samanin haramin kenan, ma'ana da kuɗi na haram. Za a cewa malun mabkhusin, ma'ana dukiya ce wannan ta haram. Larabawa suna faɗin haka kenan. Za a cewa in ka ɗauka wa sharauhu bi samanin baksin, suka sai da shi da kuɗi ɗan kaɗan, shine mun koma kan waccan maganan, saboda sun same shi ba da wahala ba.
Kuma sun san wannan kyakkyawan yaron da wuya ba a biyo baya ba, to mu rabu da shi mu dan samu 'yan canjin mu kawai. An bayyanta? Kamar yadda barawa zai ce bari ya sayar kawai shi kam ko ma yaya ya dan samu dan canjin sai ya yi gaba. Amma in ka ɗauka wa sharahu bi samanin baksin, sun sai da shi da kuɗi na haram, shine saboda Annabi Yusuf ɗa ne ba bawa ba, kuma haramun ne cin kuɗin bawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce mutum uku da ni da su za mu yi kusuma ranar tashin alkiyama. Na ɗaya, wanda ya ce a bani abu dan Allah, aka yadda dan Allah aka bashi sai ya yaudara. Don zai iya samun ka don Allah ka mun lamuni. Ko shekara bai wuce ba haka wani zai samun. Na dawo daga sallan juma'a zai ce mun don Allah, dan girman Allah, dan darajar da Allah ya ka tausaya mun, an ɗaura auren 'yata yanzu ba katifa. In akwai wanda za ka yi mu hanya ya bani, wallahi tallahi na ɗau alkawari kafin juma'a mai zuwa zan biya. A wajen na sa hannu na ɗaga waya na kira wani mai katifa, sai ce malam ina zuwa kawai. Ya zo na ce ga damuwan wannan don Allah in za ka iya, sai ya ce hau mashin. Wallahi har yau da nake ma magana ban sake ganin mutumin ba, kuma bai biya mutumin ba. Yanzu wani zai sake zuwa mun bayanan katifa na saurari shi? Ba za a sake ba.
Tabbas.
To wannan yanzu ranar kiyama ba da ni zai ba, ba da mai katifa zai, wallahi da Allah zai yi. Wannan haka Allah din ya faɗa cikin hadisul kudusi. Mutumin da aka bashi abu ya hada da Allah sai ya ƙi ya koma ya je yi yaudara, to da Allah yake wannan. Na biyu, mutumin da ya sa wani ya masa aikin ƙodago ya gama bai bashi ladan shi ba da gangan. To na ukun shine muke magana a nan, rajulun ba a hurran fa akala samana. Mutumin da ya sai da ɗa ba bawa ba ya ci kuɗin, to kuɗin ɗa haramun ne. Shi yasa suka ce wa sharahu bi samanin baksin, ma'ana suka sai da shi da kuɗi na haram. Jama'a mun gane? To amma wacce fasara za mu rinjayar? Kullum muna amfani da maganganun Imamu Shankiti, Allah ya ji kansa. Watan Ashek Shankiti yana daga cikin manya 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 manyan malaman tafsirin da Allah ya sanar da su Alkur'ani, wanda in dai ka fassara Alkur'ani da Alkur'ani ne, to Imamu Shankiti ƙarshe ne. Yace sau da dama malaman da suke fassara ayoyi fassaran hujja ne akan su. Fassaran da suka yin gaba ɗaya ba daidai ba ne, tasun ta zama hujja akan su, kuma haka ne. Da yawa in kana bin littattafan tafsirai sai ga sun fassara, ga ce aka kawo aya sai ga ta dawo hujja kuma akan su, abinda suka faɗa din ba daidai ba ne. Mun gane? To da yawan siyaki a cikin Qur'ani, ku bar wa Qur'anin zai fassara da kanshi. Mun fahimta? In kun tuna mun wuce wasu ayoyi da muka zo mu fassara, sai nace ku bar Qur'ani ya fassara da kanshi, kuma sai Qur'ani ya mana bayani billah billah. Sun ce me? Inna abana lafi dalalin mubin. Babanmu yana cikin bata. Muka ce to in suka ce babansu yana cikin bata, in ji Qurtubi sun yi ridda. Domin annabin Allah ne a ce batacce ne. Ya ka ce to a bar Qur'ani ya fassara me ake nufi da dalal ɗin. Qur'ani shi ya zo ya fassara, sai Qur'ani ya fassara dalal ɗin, sai aka ce duk wanda ya fassara dalalu ko ina da bata faqad dalla. In duk inda kaga dalalu a cikin Qur'ani kace bata, to kai din kuma ka bata yanzu. Mun gane? Dole a wani wajen in kaga dalal sai ka ɗauka cewa menene, an ɓoye abu kawai. Wa qalu a idza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid. An sa su an ɓoye su a bayan ƙasa an rufe. Kaga amma in ka ce in ka fassara shi da bata, to kai ka bata a nan. In gane ko? Wani wajen an ce dalal din shine ake nufin bata din. Wani wajen an ce dalalu din ana nufi kaza, amma sai muka ce to malamai sun ce dalalun da suka jangata wa babansu kuskure ne, to a ina zaka samo shi? Sai ka koma cikin Qur'ani. Na ba ku gari kuka kasa kawowa, ko ba haka aka yi ba? Na ga muku to abin da yasa ai ga can ashabul janna falamma ra'auha qalu inna ladalluna, ai aqta'na tariqa kenan, mun kauce wa hanya. Sai aka ce to shine fassaran wannan kenan. Na fata jama'a mun gane. To in yanzu nan wa sharahu bi samanin baksin, wasu malamai sun ce kuɗi kaɗan, sun kafa hujja da ayan Qur'ani wala tabkhasun nasa ashiya'ahum. Idan wasu kuma sun ce a kuɗi ne na haram, amma shi babu sai dai a larabci, amma a aya a nassi babu abin da ya nuna wannan ɗin abun haramun ne.
To sai a koma cikin Qur'ani, la'alla ya ba da ma'anan kai tsaye. To washarahu bi thamanin baksin, sai Allah ya ce darahima ma'adudatin. Darahima ma'adudatin, ‘yan dirhamai abin kirgawa a hannu. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce me?
أيام معدودات.
Ayyaman ma'aduda ne ko ayyaman ma'adudat ne?
معدودات.
Ma'adudat ko? To amma da aka zo kan Banu Isra'ila fa, lan tamassana nar illa ayyaman me?
معدودة.
Ya ayyaman ma'adudat, ayyaman ma'aduda. Amma kwanakin azumi da kwanakin su wanne fi yawa? Nasu ya fi yawa, domin nasu kwana 40 ne. Ai abin da suke nufi, Allah ba zai mana azaba ba sai iya bautan ɗan maraƙi da suka yi na kwana 40 bayan tafiyan Annabi Musa, a wajen wasu malamai kenan. Wasu suka ce ma ba haka ba ne, a'a, ɗan barin su da Annabi Musa ya yi ya tafi ganawa da Allah, kaga lokacin bai da yawa. To in ka ce ayyaman ma'adudat, ya nuna kwanakin suna da ɗan yawa kenan, dan wata guda ne. Aka ce za a yi azumi ayyaman ma'adudat, amma wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'aduda, kaga ɗan kaɗan kenan. To shi yasa nan darahima ba a ce darahima ma'adudat ba, a darahima ma'aduda, wasu 'yan dirhamai ne 'yan da ake irgawa a hannu. Me yasa aka faɗi wannan? Saboda Misrawa suna da abu guda biyu a lokacin. Suna da darahima ma'aduda, suna da mawzuna. Duk dirhamin da bai wuce dirhami 40 ba a wajen Misrawa da hannu ake irga shi, amma duk wanda ya haura wannan a sikeli ake sa a gwada. To in yayi ƙasa da 40, daga 40 yin ƙasa, ana lissafa ka cikin kawai kana da na kashewa a aljihunka ne. Amma duk wanda nashi ya wuce wannan, in za a auna sai a gwada a sikeli. To kenan yanzu in muka lura da fassarar nan da waɗanda suka ce wa sharauhu bi samanin baksin, suka sai da shi da kuɗi ɗan kaɗan, to fa abun gaba ya nuna mana kuɗi kaɗan ake nufi. Kun gane ma'ana? Domin an sake ta'akidi cewa darahima ma'aduda, ɗan dirhami kaɗan. Kaga kuwa kuɗi komin yawansa in na haram ne na haram ne, komin kaɗancinsa in na haram ne na haram ne. Shi babu cewa sai dai a ce haram ɗin mai yawa ko haram ɗin kaɗan. Don haka kenan malamai sun fi rinjayar da cewa kuɗi ɗan kaɗan. Mun gane ko? Darahima ma'aduda. Wa kanu fihi min az-zahidi. To a nan ma sai aka sake basara, sai wasu malaman tafsiri suka ce wannan yake nuna cewa ƴan uwan Annabi Yusuf su suka sai da Annabi Yusuf. Wa kanu, su sun kasance ƴan uwan Annabi Yusuf, fihi, dangane da sha'anin Annabi Yusuf, min az-zahidina, suna masu me? Na'am? Suna masu me? To wasu sun fassara haka din domin idan abu ba ka son sa, daman asalin zuhudu shine gudan abu. Haza az-zahid fi dunya, yana guje mata, bai damu da ita ba, yana kore ta, bai ɗauke ta a bakin komai ba. Su ma yanzu suna guje masa, suna kore shi. Shi yasa ma har sai aka ce suka raba dirhami bibbiyu bibbiyu, don su 10 ne dama, sun zai yi dirhami 40. To amma ƙarina na Alƙur'ani ta kore wannan fassarar masu fassarawa a cikin littattafansu wannan, domin abin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka tabbatar a baya ya nuna cewa ba su suka sai da shi ba. Yanzu suwa suka sai da shi? Waɗanda suka tsinci Annabi Yusuf su suka sai da shi. Gudun kar 'yan uwansa su biyo baya a ƙwace, gwanda ka ɗan karɓi ɗan kuɗinka ka wuce. Wa kanu fihi, su waɗanda suka sanci Annabi Yusuf sun kasance dangane mina zahidina, suna masu so su rabu da shi, ba ta mu samu dai da Allah ko nawa ma a sallamar. Sun san kimarsa ta wuce wannan, amma saboda yanzu ba a bakin komai yake ba, mu rabu da shi mu huta, mu kama kuɗin mu mu yi gaba, ba a san ma mu muka sai da shi ba. Mun gane jama'a? Wa qala alladhi ishtarahu.
فقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Shi Qur'ani akwai ijazi, ba a ce maka sun ce kaza an taya ba, wannan ne hadafin ba. Babban hadafin sun tsince shi sun sai da shi. Domin in yanzu an ce sun taya sun yi kaza, Qur'ani sai a jawo dogo, ko ba wannan ake buƙata ba. Babban illan kawai sun tsinta sun sayar. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra, kaga can washarahu ba'uhu, ishtara kuma ya saya. Wa qala alladhi ishtarahu, sai wannan da ya sayi Annabi Yusuf min Misra, daga Misra, ma'ana su za su wuce Sham kenan.
Na'am.
Misra din, Misra da ka sani ta yanzu, shi yasa kun ga a Qur'ani an kira Misra ya kai sau 6. Wa qala dukulu Misra insha Allahu abidina. Eh, itan da naje itan ne. Kun gane?
Na'am.
Da wuya ka samu garin da aka kira shi sosai a cikin Alkur'ani kamar Misra. Duk inda aka ambaci Misra hakan nan take, Misra ake kiranta, sai wuri guda ɗaya. Ihbitu Misran. To duk inda ka ji Qur'ani ya kira Misra yanda na kiran nan irin wannan, to wannan Misran ake nufi. Amma waje guda ɗaya da ya ce Misran, to ba wannan Misran ake nufi ba. Ma'ana wannan madinatu minal muduni kenan. Ihbitu Misran, sai aka bambance ta da sauran misrorin. Ma'ana wani gari daga cikin garuruka shine Misran. Amma Misra kaɗai, to wannan Misran ita ake nufi. Wannan yasa Misrawa suke cewa Misra ummu dunya. Yanzu kana zuwa bakin Jami'atul Azhar zaka ga an rubuta mithluka alf. Akwai dubu irinka. In malamin hadisi ne ke, to akwai dubu anan. In malamin fiqhu ne akwai dubu anan. In malamin luga ne akwai dubu anan. Karatu kake ji da shi akwai dubu anan. Iya kuduba kake ji da akwai dubu anan. Ina murya na karatun Qur'ani ne akwai dubu a ciki. Ina tangimi kake gada da shi akwai dubu a ciki. Riwayat ko akwai dubu a ciki.
Ko da me kazo.
Ko da me kazo an fika. Haka suka rubuta. A Misra ne ba aka samu wannan mata da ta yi rubuce-rubuce da dama. Ku tuna mun ita, ina da littafin ta ma fa gana mata sunanta. Menene, Bintu Shati. Bintu Shati babbar malama ce a Jami'atul Azhar, mijinta babban malami ne, ko babbar malamar tafsiri ne, kuma suna gogawa da mijinta wani lokacin ta yi kasa da shi. Sarki Fahad sai da ya bata kyauta na duniya irin wanda ya ba wa manya-manyan malaman da suka fice a duniya. Kun gane?
Na'am.
Da suke cewa Misra ummu duniya. Sai Misra ita ce uwar duniya gaba ɗaya. To amma Qur'ani kuma bai yadda da wannan magana ba, don wannan su suka faɗi kayansu. Amma Qur'ani ya ce Makka ita ce uwar duniya, litunzira ummal qura wa man haulaha. Duk wata alƙarya a duniya Makka ce uwarta. An gane ko? Amma su sun ce Misra hiya ummud duniya. Haka in kana so ka birge ba Misri, ka masa magana, in ka ce anta min aina? Min Misra. Misra ummud dunya. Hayyaka Allah. Na'am, tayyib, jayyid. Haka take, haka suke faɗa. In gane? Amma da ba dan Qur'ani ya ce ummul qura Makka ba, to kai ma zaka yadda Misra ummud duniya ne. Gaskiya zaka yadda. Dan farin karatu, farin karatu to akwai shi a Misra, farin karatu.
Yawwa, la'alla sai dai a dan samu tirjiya a ɓangaren aƙida da wasu abubuwa, amma dai farin karatu akwai. Duk da su ɗin ma akwai Jama'atu Ansari Sunnatil Muhammadiyya. Kusan ina can na bibi ayyukan da suke da shi, na ga mujalla ɗinsu, na magana suna da reshi ya kai 1500 rassa su ma na ayyuka da suke, suna muhadarat, suna ɗan wa'azoji, suna da masallatai, kuma suna aiki dai gwargwadon hali na raya sunna da yakan bidi'a. To gaskiya wa'annan iyaka ne ba iyaka na ƙarshe Misrawa. In gane ko? Shi yasa Allah ya ji kan Sheikh Kishki, ɓangaren can wani abin da zaka faɗa a kansa daban, yanzu na ce Allah ya ji kansa saboda abubuwansa masu kyau. Ana cewa asadul mimbar, zakin kan mambari kenan. Ka ji dai kuɗuba ko ba ka jin larabci ko ba ka fahimta, Kishki yayi kuɗuba sai ka ji kuɗubar tama ko ba ka jin larabci. Saboda daman irin yadda muke kuɗuban nan yawanci ai ba kuɗuba ake ba. Shi ya zo ya riƙe sandarsa kawai a nan, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Don Allah wannan kuɗuba ne? Manzo Allah fa in yana kuɗuba suka ce idonsa yakan yi ja, jijiyoyin wuyansa su tashi, ka annahu munziru jaishin, kaman kai ka ce yana gargaɗin sojoji. Jama'a, wanda zai gargaɗi sojoji za ta biya ki ana magana hankali?
Ga da wasu ake.
Wallahi wani yana kuduba kaman hira. Yanzu har wasu ma suka lalata kudubar ma, mutum ya hau ma su kama tattaunawa da yan cikin masallaci da Hausa, kuma ya zo kuduba yake. Dala wannan ina ya shajja mutane?
Babu.
To Kishki in ya zo yana kuduba dole ka yadda. Yana kuduba aka ce ranka da shi makawon aka kafin ya fara kuduba irin ladai na kiran sallah aka ce shugaban kasa ya zo masallacin nan ba. In kai ne ya za ka yi in ba Allah ya taimake ka ba? Ni kenan da ya hau ya tashi ya ce alhamdulillahi alladhi ja'alani a'ma lam ara wujuha adh-dhalimin. Da shi ya buɗe sai ya gode wa Allah da ya sanya shi makaho bai ga fiskan azzalimai ba. Kaga dole shugaban kasa ya haka ko? Aiki ya girma kenan.
Da gaske ake.
In ya gama wa'azi sai ya gama kuduba sai ya ce ya Allah ka sa ina sujjada in mutu. Wata juma'a ya yi wanka ya komi ya fara nafila ya raka'a ɗaya, na biyu yana cikin sujjada har yau bai tashi ba. Allah ya karɓa kenan. In gane? Na gaya muku in wani abu can ka bar wancan abu, yanzu ina faɗin muhasin ne nashi. An fahimta?
Na'am.
To allazi ishtarahu min Misra, watan shine azizu Misr kenan.
Na'am.
A lokacin duk shugaban Misra gaba ɗaya sunansa Aziz, wanda ya yi sarki a layin Ƙibɗawa, domin ko a lokacin a Misr ɗin akwai layin, akwai ɓangaren Ƙibɗawa, akwai kuma ɓangaren me, ɓangaren waɗanda suke asalin Misrawa ɗin. Shi yasa yanzu idan kana hira da Misrawa za su ce maka Fir'auna baƙar fata ne. Har yanzu abin da suke faɗa kenan su. Na hira da wasu yasu yana suka ce san ba sai da Fir'auna shi baƙar fata ne. Naka mutanen kaza ne, mutanen kaza ne, suna kushewa. Me yasa suke kushewa? Saboda kar a danganta su da shi kenan. Ko? Amma yanzu kaga duk wanda yake so mutum haka kawai fa ka ga layin su baka ke kirin su wai su asalin su Larabawa ne. Ta ina ka zama Balarabe kana baki? To ma me illan ka dan ka zama baki don Allah? Na Larabawa nawa ka fi daraja wajen Allah? Kai da Allah ya baka sunna ya baka Qur'ani, Balaraben da bai gane sunna ba baka fi shi ba ne ba kusa fata ce take aiki ko imani?
Imani. Inna akramakum inda Allah atqakum.
To shi yasa duk baƙibɗawa wanda ya mulki a wajen su sunansa Fir'auna. Shi yasa akwai fara'ina. Bayan Fir'aunan to akwai fir'aunoni. Shi yasa in Allah ya sa zaka yi zuwa ka gani, ni da Allah ya sa na je na gani, na ga Fir'aunan shi babban yana can gefensa dogo a cikin katon gilas. Su sauran fara'ina yan ƙananan wani ɗan guntu ne bai kai ni tsayi ba, su kuma suna can wani gefe. Ya gan shi gashi ne yana kwance a Muthaful Kabir. To kenan ya nuna wakalar ladhi sharahu min Misra shine waton Aziz. Me yasa muka gane cewa shi Aziz ne? Shi Qur'ani ya tabbatar. Me qala timra'atul azizi, kaga kenan Qur'ani ya tabbatar. Amma ita sunanta Ba a da tabbaci. Limra'atihi, matar sannan wasu sun ce Zaliha, wasu sun ce me da'il, amma malaman tafsiri da yawa sun fi rubuta Zaliha. To shi kuma cutarwa, ay cuna ba zai cutar ba, da haka in ka tsaya a cewa imra'atul azizin ka huta, ba wani damuwa. Amma shi wancan tun da Qur'ani ya kira sunan, to kaga wannan ya fito a fili.
Na'am.
Kenan kiran sunan miji shi an girmama shi ne, amma mata ba sai an kira sunanta ba. Wannan yake nuna daman miji yake mulki, ba mata take mulki ba. Mu ne nan za mu zo mu zaɓi namiji, amma kuma sai ya zo ya fitar da matarsa ya ce ita ma first lady ne, ita ma ta zama gwamnan mata. Ta ganta da jiniya ta shiga tanta, a girmama ta, ta yi menene, a tashi a tsaya a yi menene, ko ba haka suke mana ba? Ya nuna gidadancinmu ne, ba mu san yancinmu ba, mu san me muke ba. Akwai wanda ya zaɓi matar wani gwamna? Akwai wanda ya zaɓi matar shugaban ƙasa? Wa muka zaɓa? Kama ku yanzu haka ake, sai an ba su ofis, sai an yi menene, sai an yi menene. Wadda ta first lady ne ita. To sai ya gaya wa matarsa, limra'atihi, ya gaya wa matarsa, akrimi mathwa, ki girmama masaukinsa. In an ce mathwa, fa bi'sa mathwa zalimin, tirda makoma da masauki na azzalimi. To akrimi mathwa, ki girmama masaukin shi, ma'ana shine a bashi daki mai kyau, a bashi abinci mai kyau, kada a ci amanansa, kada a ɗora masa aiki mai wahala, a bashi kulawa. Jama'a, wa'yancan sun koro shi su sashi a tsohuwar rijiya, ba walakanci ba?
Walakanci.
Wa'yannan sun ciro shi, ba an samu sauki sauki ba, har ma suka sai da shi da kuɗi ɗan kaɗan, ba an samu dama dama ba. Yanzu kuma ya shiga gidan shugaban ƙasa a hannun matar shugaban ƙasa da wasiyyan shugaban ƙasa. Akrimi maswahu. Jama'a, ai mutum kiliya.
Kiliya.
To yanzu ma duk rigiman da ake yi ɗin nan malam, idan kana tare da first lady za ka samu abubuwa da yawa.
Haka ne.
Mutum yana ofis, makwabcinku ne ko ka san shi, ka je ka same shi ka kai masa takardunka. Mun yi alkawari da kai, na ce ka zo ne. Me yasa kuke mutane irin wannan ayyuka sun mun yawa? Ka je sai ran kaza, ya ga mai gana duk wannan ne zakar ku za shi ya shigo. Kuma in ji masu faɗa, in ya baka namban waya ma suna da namban wayan da suke bayarwa, akwai abin da ake shigar musu. Ko za ka kira shi sau dubu za ka same shi ba, sai dai in shi ne ya ga dama ya kira ka. Da za ka je wajen ka ce, anti, wallahi na gama makaranta ne, ina neman aiki, waye waye, sai ba ni takardunka, bari ya dawo.
Kenan.
Yana dawowa, wallahi wani yaronmu, yaron kirki an gwannan ya zo ne kwamin takardun kafin ya ci abinci ma. Ya dudduba, ya dudduba, daga waya. Fiye ya ne ka zo na neman ka. A ranan washe gari ka samu appointment. Ashe zaman Annabi Yusuf a hannun matar ya fi masa ma akan hannun shi. Matar da mijinta yake ji da ita, in mutum ya samu shiga a wurinta ya fi masa shiga a wajen mijin. Domin za a iya masa komi da tace a maza. Akrimi maswa, ki girmama shi, asa an yanfa'ana. Tabbas zai amfanar da mu. Aw nattakhidahu walada, ko za mu riƙe shi da. Wasu malamai suka ce kaga a matar Fir'auna ta yi amfani da wannan kalma, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Kada ku kashe Musa, zai iya amfanan mu fa, ko mu riƙe shi da. Wannan dalilin yasa ta musulunta. Wannan mutumin sarki shi ma ya ce asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada, ya musulunta. Malamai suka ce magana mai kyau tana tasiri akan mutum har abada. Kun gane? Lokacin da annabi aka fara masa wahayi, sai Warakatu bin Naufal ya ce, ina ma da ina raye lokacin da mutanenka za su kore ka a Makka in taimake ka. Sai ta awa mukhrijiyahum, za su fidda ni? Yace eh. Malamai suka ce na daga cikin sanadin da zai samu rahamar Allah ranar tashin alkiyama da wannan magana. Kai ko wa'azi ake, ka je ka duba duk waɗanda suka yaƙi wa'azin da su a fahimtansu cewa wa'azin ba daidai ba ne, to daga baya Allah ya musa musu shiriya sun gyara.
Su ba sun zo sun bi. Amma wanda ya gane ya ƙi, to shi ba zai taɓa ganewa ba har abada. Wanda ya shiga damuwa. To waɗannan suka ce asa an yanfa'ana. Ashe kenan faɗin magana cewa tabbas zai amfana, zai fa amfanar din. Sai gashi ya amfanar. Ya ce asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Ma'ana malamai suka ce asa an yanfa'ana wata ilmu musulunta. Wasu kuma suka ce asa an yanfa'ana, wata ya amfane mu, ya dan tiya mu ayyuka a gida, ya dan tiya mu kaza kaza, kai ko ma mu yi tabanni da shi, saboda a shari'ar su tabanni din ya halatta. Mun gane ko? Tabanni shine ka samu da sai ka mai da shi ɗanka, har ma ana kiran shi da wani ɗan wani, haramun ne a musulunci. An fahimta? Ka ɗauki ɗan wani ka mai da shi ɗanka kana cewa wani ɗan wani, haramun ne a musulunci. Amma so addinin su hakan ɗin ba laifi ba ne. Amma irin abin da ake na matan aure, mace ne ta auri miji, sunanta Hafsa misali, mijinta Umar, babanta Hassan, a makaranta sai ta sa Fatima Hassan Umar ko Umar Hassan, sai ya zama hadda sunan mijinta a ciki. Yanzu mijinta ubanta ne? Amma kowa ya san ba tana nufin shi ubanta ba ne, ko tana nufin babanta ne? Malamai suka ce yukrahu, an ƙi hakan ɗin. Da haka duk matar da za ta amsa suna a makaranta ko a asibiti ko a ina, in sunan babanta Umar ne, ita Hafsa ta ce Hafsa Umar, ba sunan miji. To yanzu ka kaddara takaddu da in sunanka Muhammad ne, ka rubuta Muhammad a primary, a secondary, sai an kama kan an ji verification. Haka ne ko ba haka bane? To yau idan sunanta Hafsa Umar Muhammad, Muhammad ɗin mijinta ne, sai ya sake ta ko ya rasu, ta sake auren wani, shi wannan mijin ya san wancan mijin Muhammad zai ci gaba da kiran wannan. To ita ma in rabuwan tsiya-tsiya suka yi, za ta so a dinga kiranta da sunan shi. To yanzu za ta sake canja kuma ta sake samun wani suna kenan ta canza. Kaga abun ba hankali a kai. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Idan zaka kira mutum ko ka kira shi da sunan shi, dan baka san sunan shi ba, to ƴan uwanku ne a cikin addini kawai. Haka sai a kira mace da sunanta da sunan babanta kawai, magana ya kare. Amma kai kuma matarka ce, in an zo sunanki kaza, sunan baba kaza, sunan miji, sai a rubuta sunan miji. Asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Wa kadhalika makkanna li Yusuf, hakan nan na zaunar da Yusuf. Mun ga an yi amfani da kalmar makkanna a nan, sannan a wani wajen an yi amfani da kadhalika makkanna li Yusuf fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Anan wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ardi illan wa linu'allimahu min ta'wil al ahadith. Amma can makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Anan na farko ana so a bashi abin da zai zama jarrabawa a kansa, a can kuma ya ci jarrabawa har yana watayawa yanda yake so. Shi yasa maganganun ba su karo da juna ko ba maimaici bane. Wannan na farko daban, wancan ma daban. An maimaita maganganu sau da dama akan Annabi Yusuf a farkon kissa da ƙarshen kissa. Mun gane ko? Tun daga farkon mafarkinsa ake faɗin magana a farkon kissa, sai a maimaita ta a can. Kun gane ko? La taqasur ru'yaka ala ikwatika fa yaƙin inni ra'aytu ahada ashara kawkan, ba da mafarki aka fara ba, amma sai da aka je ƙarshen suran ne yace hadha ta'wilu ru'yaya min qablu. Kaga sai da aka je aka faɗi sakamakon abu. Ko ba haka ba? Ya ce fa yakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Sai ce waja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Duk maganar da aka faɗa sai ta dawo a me? A ƙarshe. To don haka wa kazalika makkanna li Yusuf fil ardi wa linu'allimahu min ta'wil al ahadith, dan da sanar da shi fassarar mafarkai. Wannan shine fassara mafi inganci. Wasu malamai sun ce wa linu'allimahu min ta'wil al ahadith, dan da sanar da shi fassaran littattafai. To amma karina ita take nuna mana me ake nufi. In wasu sun ce fassarar littattafai ake nufi, to amma sai mu duba kissan Annabi Yusuf da mafarki ta faro. Mun gane ko? To tunda mafarki ta faro sai mu koma ƙarshen kissar.
Ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Ya ce zalika ta'wil mene ta'wilu ru'yaya min qablu. Kaga wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith yana nuna mana kawai magana mafi inganci shine mafarki. Allah ya sanar da Annabi Yusuf sanin mai fassarar mafarki. Sai kai mafarki sai ya fassara ma kuma wannan fassarar ta zama daidai. Kuma har yanzu ana samun waɗanda suna fassara mafarki ya zama daidai. Kun gane? Wani babban malaminmu ya ce mana suna Madina suna karatu, ina ga ko shi in ba na manta ba ko abokinsa ɗayan biyu da ya yi mafarki. Ya ce ya ga Sheikh Ismail Idris yana kiran mutane, ya sa fararen kaya, yana kiran mutane ku zo aljanna, suna gudu. Wallahi in yanzu malamin nan yana jina ya san mun yi wannan maganan da shi. Ya ce suka je suka sa wani babban malamin su a Madina, Allah ya ba shi iya fassara mafarki. Sai ya ce oh, wannan malamin mutumin kirki ne amma ya kusa barin duniya. Ya ce da gaya musu wannan maganan ba a yi sati ba Sheikh Ismail Idris aka bugo musu ya rasu.
Allahu akbar.
Ya gane? Allah yana sanar da me wasu mutane sanin mafarki din. Fassara kuma sai kaga haka ne. To Annabi Yusuf shine shugaban wayanda Allah ya fara, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi fassarar mafarki. Duk mafarkin da kai za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga maka kaza ne da kaza da kaza da kaza da kaza. Mun gane ko? Walinu'allimahu min ta'wilil ahadith. Wallahu ghalibun ala amrihi. Allah mai yin rinjaye ne akan al'amarinsa. Al'amarin wa? Tunda aka ce wallahu, ad-damiru ya'udu ila aqrabihi. Sai wasu ka ce wallahu ghalibun ala amrihi. Ai Allahu galibun ala amrihi, duk abin da Allah zai yi sai ya rinjayi kowa, Allah kenan. Wasu suka ce a'a, a lura da siyaki mana, ai ita ka'idan nahwu ana ajiye ta. Kun gane ko? Duk ka'idar da Qur'ani ya kawo, nahwu ya kawo, to sai a jefar da na nahwu a ɗauki na Qur'ani, dan alqur'anu muqaddamun alal nahwi. Shi Qur'ani sai ake fara gabatarwa. Babu yanda za a yi ka'idan nahwu ta ce kaza, Qur'ani ya faɗi, ko da kaga ya saba, to ka yi yaƙini, ka sakankance, ka ajiye, ka jefar da wannan, ka ɗauki na Qur'anin kawai. In gane ko? Domin Qur'ani shi bai gyara, ma nahwu dole akwai gyara, domin za su sa basariyuna sun ce kaza, kufiyuna sun ce kaza. Kun gane ko?
Na'am.
Kuma larabci duk yanda wani ya rubuta sai wani ya gane kuskuren shi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta al-Aqidatu Sahiha ba, wani ya ce ya ga kurakuren larabci a ciki. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce ba batun kurakuren larabci nake ba, a batun aqidan ya fita. Ni batun aqida yanzu nake yi. Ke da tun aqida ya fita magana ya kare. Mun gane? In larabci ya kyautatu ba dalla da shi. Amma duk yanda larabci ya kyautatu, in don Allah ina so ka je ka ɗauki a wannan littafin Al-Futuhatul Kabir na Ibn Arabi, ka ga manya-manyan bolun sama da 30, ka ga yanda Sheikh Albani ya ce kai wannan mutumin sanin larabci da menene Allah ya bashi, amma a ciki fa akwai wahadatul wujudi. Akwai wahadatul wujudi kuma. Kai ma Allah ne, kowa Allah ne. Ina kyan littafin? Dukkan sannan ya rushe. Amma in aka samu tatacciyar aƙida dan an samu kuskuren larabci, kuskuren iya larabcin ka gane, idan bai bata ma'ana ba ma. To idan aka samu abu Qur'ani ya ce kaza kaza ya ce kaza, jama'a waye isa ya ce makama ba a yi aiki a makama ba? Akwai wanda ya sai faɗi haka? To wani da ya ɗauki makama sai da ya naƙadi matsaloli sama da 80. Ya ce gaba ɗaya wannan bai sama ina ya dosa ba. Amma har yanzu akwai wanda ya ƙur'ani naƙadi? Babu. Dole sai mutum ya bar shi. Ya sa wani da ya zo ya nemi ya gyaran nahawu a cikin Alƙur'ani sai suka kashe shi. Kun gane ko? Hazani khasmani ikhtasamu, asali hazani khasmani ikhtasama fi rabbihima, shine larabci kam. Amma hazani khasmani ikhtasamu to ya saba da larabci.
Na Qur'ani haka ya garawa. Qalu inna me za a ce? Haka inna hazani lasahir, haka Qur'ani ya faɗa. Da a larabci ba haka ba ne. Yau suka dinga gyarawa. Suka ce to ga ayoyi, innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabiina. A wata ayar kuma sai ya saba. Ya kace was-sabiuna, kuma was-sabiina na shine yafi dacewa. To ya aka yi can ya saba. Haka gashi nan, lakinin rasikuna fil ilmi minhum wal mu'minuna.
يؤمنون بما أنزل إليكم.
Sai aka ce me?
والمقيمين الصلاة والمؤتين الزكاة والمؤمنون بالله.
To ka gani ba, wannan ma ya saba da larabci. Ayoyi da yawa suna cikin Alkur'ani irin waɗannan. To ko asali tukunna na farko kai ne baka gane ba, ka yadda tukunna kai ne baka gane ba, sai ka je wajen malamai sai su ganar da kai. Abu na biyu kuma shine ko baka gane ba, to ka yadda kawai wannan shine daidai. Mutawalli Sha'arawi, Allah ya ji kansa, shi ma ina magana ne akan abin da ya faɗa na ilimi, ba akan matsalan aqidi shi ba. Yazo yana fassara wa huwa alladhi fis sama'i ilahu wa fil ardi ilah. Kaje ka ɗauki littafin Labib, Mugunin Labib, gashi ne yana gudu yanzu ya tsada, amma dai ya fayyace abubuwa da yawa. Mugunin Labib ya kace daga cikin sharaɗi shine idan na kira aka maimaita na kira ya zama mai kenan. Na kira ce aka maimaita na kira ya zama mai abu ɗaya ne ko daban-daban ne? Na'am, ya zama daban-daban kenan. Fa'asa fir'aunur rasula a inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Wancan daban, wancan daban. Mun gane? To amma sai to yanzu gashi nan sai aka ce wa huwa alladhi fis sama'i ilahun, zaka ce kun wa fil ardi ilah. To irin malamai kai raruwa rana da suka yi kafin a gane matsalar da yawa sun bata, amma kuma su ne ba su gane ba. Waɗanda Allah ya ganar su suka gane da su suka ce kai mun yadda wannan maganin gaskiya ne. Ma'ana duk yanda larabci yake to ana ajiye shi in ana maganar Alkur'ani dan shi ne tsantsan larabci din. Na fata mun gane. To shine wallahu ghalibun ala amrihi. Sai suka ce to sai a koma a ce wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi maswahu. Maswa man? Maswa Yusuf alayhi salam. Asa an yanfa'ana aw nattakhizahu man Yusuf waladan. Wa kadhalika makkanna li Yusuf. Kaga ba a kawo damirin sa ba, amma ana nufin dai aw nattakhizahu hu din ne. Amma nan sai aka kawo saboda tunda makanu tamkini ne to baya bukatan damiri. Duk wajen da ake so a girmama abu ba a damirin sa jama'a. Ko larabci kake yi, in kana so ka girmama abu akwai itnabun fasih, zaka ta maimaita shi babu wani damuwa. Na shaga mana qad sami Allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah. Da asali qad sami Allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ilayhi wa huwa yasma'u tahawurakuma innahu, sai aka kawo damiri. Amma saboda wata harka ce mai girma aka ce qad sami Allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u inna Allah, saboda abu ne mai girma. To shi yasa makanna li Yusuf fil ardi wa linu'allimahu, hudin nan damirin waye ne? Damirin Yusuf ne. Min ta'wil wallahu ghalibun ala amrihi, amri Yusuf kenan. Sai suka ce haka za a ɗauka. Mun fahimta? Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, amma mafi linjayen mutane su ba su san cewa lamarin zai zo shi ya bayyana ba. Allah duk abin da yana tadabburi ne, ana bin matakai matakai na Annabi Yusuf har akai wajen da zai cimma buri. Lokaci ne? To shikenan, lokaci yayi jama'a.